Ko ba ɓanna ba ce? To amma ɓanna fa ce za a yi, amma har a haka masu Ƙur'ani ana ganin cewa ba su kamata a sa su a cikin tsarin ba. Ai ko ka gayyace mu ma dama ba mu da alaƙa da shirin ai. Allah ya tsari gatari da noma. Mu masu Ƙur'ani, mu da ke karatun Ƙur'ani lailan nahara sabaha masa'a, dare da rana, safiya da mace, ina mu ina ware wata rana ayi Quranic festival? Ai mu wuce wurin alaji. Dukkan wani ɗan uwa mumini wallahi bai da alaƙa da wannan taron yuyuyun. A ai Qur'ani ne kaga shi fa Qur'anin nan da aka ce a zo a yi, akwai hanyar da ya kamata a yi shi. Akwai hanyar da ya kamata a yi shi. Idan addu'a ce ma ƙasa, mu da ma kullum muna ma ƙasa addu'a. Idan addu'a ce ma shugabanni, kullum muna masu gwargwadon abin da ya dace da su. Ba haka ba? Ran da muka ji sauƙi sauƙi, muka ji daɗi, mu masu addu'a kirki. Ran da muka sha wahala da azaba, su gane kuransu su ma. Ka gane ai, su ma su ji a jikinsu. Ai yadda duk aka ma haka za ka yi. Da an mana abin da muka ji da imci, Allah sa albarka, ya jagora, ya tayi riko, yayi kaza kaza. Da an mana abin da muka ji da imci, to Allah ka san ko su waye, Allah ka sa su kwana, Allah ka sa su lungu, Allah ka hana masu kwanciyar hankali, ka hana masu zaman lafiya, ka hana masu kaza. Kawai illa iyaka wacce tafiya ita Allah zai ansa. Ka gane ai, wacce tafi tafiya akan daidai ita ce Allah ke yi. Saboda ka addu'a ma ƙasa muna yi, amma irin wancan taron na bid'a, mu ba 'yan bid'a ba ne. Taron CMC cimuci, mu ba a haɗuwa da mu a ci haƙƙin talaka. Waɗannan billions of naira, don billions ake magana alaji, biliyoyin nairorin da za a kashe, akwai inda ya kamata a sa su zai fi zama daidai. Inda gaske makaranta Alƙur'ani ake so a kashe ma waɗannan kuɗaɗen da gaske, to akwai islamiyu, akwai makarantun allo. A sa waɗannan kuɗaɗen a inganta islamiyu, a inganta makarantun allo, domin har yanzu ba maganar makarantar allo ake ba da ba ita dama ina jari ila alalla ce, maganar islamiyya ake maka magana. Har yanzu akwai malamin islamiyya da bai ɗauka 20,000 a albashinsa. Eh, kamar ya babu ba malamin islamiyya da ke ɗauka 20,000? 20,000 fa, 7,000 ne, 8,000, eh, wani ma 5,000. To tsakani da Allah, ku ji tsoron Allah. Tsakani da Allah, 'yan ɗariƙa, ku ji tsoron Allah. Waɗannan su ne na ji bakin malaman su kai tsaye suna kiran a zo a yi, sauran ban ji ba. Idan akwai Ƙadiriya, domin Allah ban ji daga bakin malamin su ba, amma dai na ji daga bakin Izala, malam Izala, na ji daga bakin malamin ɗariƙa, sun ce a zo a yi Ƙur'ani ne. Ina da imani da yaƙini akwai makarantun ɗariƙa waɗanda suke buƙatar tallafi da gudunmawa ba a ba su ba. Akwai makarantu na islamiyya na Izala da suke buƙatar tallafi ba a tallafa masu ba. Kai akaramakallah, waɗannan kuɗaɗen da za a cire a bayar, tsakaninka da Allah, da a yi wannan taron na yuyuyu wanda za a yi kwana 7 ana yi, ko kwana 7 ne ko 14, an yi gudu a yi sati guda, da a kashe wannan kuɗin a cikin kwana 7 ko kwana 14, da a ɗauko kuɗin nan a zo a sa su a tsangayoyinmu da islamiyunmu, don girman Allah wane ya fi alkhairi da albarka? Islamiyya nawa ce take a cikin ranar Ubangiji? Islamiyya nawa ce take bakin kwata? Yara suna fadawa kwata sun zo islamiyya. Islamiyya nawa ce wanda in ruwa ya taso dole a tashi islamiyyar?
Makarantar allo nawa ce, tsangaya nawa ce wanda yaran ba su da wajen kwana, ba ma rumfar da za a zauna a yi karatun? Guda nawa ne? Waɗannan biliyoyin kuɗaɗen, dan girman Allah, ba su isa a gina waɗannan makarantun ba? Kawai sai ku zo ku ce mana wannan shine addini saboda tsabar son zuciya. Muna faɗa. Ai da ku da ba ku za a yi, ai dama ba mu ce kar a yi ba, amma dai an san mun sani, kuma a san mun sani, ba kuma da yawunmu ba, kuma haƙƙinmu da aka ci muna cewa Allah ya isar mana. Wannan ita ce iya maganar. Akar makalla, ba ka gani akwai tsananta cikin lamarin ne? Me ya tsanani a ciki? Tsakaninka da Allah, akar makalla, ba ka dan wanda ke cikin halin ni'asu yanzu na wanda ke buƙatar taimako babu? Ya ba za a taimaka masa ba? Mu yi magana da ɗan waɗa Malam Yunus mai risala akan wata hira da za a yi da shi, ana so a ji matsayar masu Ƙur'ani kan wannan taron da za a yi. Amma gabanin yanke hukunci ya ce bari ya tuntuɓi malamai duka ya ji menene ra'ayoyinmu, kada ya zarɓaɓi sai ya faɗa kuma a wayi gari mu kuma a samu wasu daga cikinmu su ce suna goyon baya. Kaga an samu me? An samu matsala. Ya tuntuɓa Kaduna, ya tuntuɓa ina ne, ni ma nan ya tuntuɓe ni, ya ce ga ra'ayinsa, shi ne kan bai tare da wannan shirin. Na ce to ai ni ba ma yau ba, tunin tuni dama ni na ma yi magana kan wannan shirin, ba mu tare da wannan tafiyan. Wanda duke tafiya ƙarƙashin makarantar Malam Yawa nan Katsina bai tare da wannan shirin, bai tare da wannan shirin, ba ya tare da wannan shirin. Wannan shirin na cuwa-cuwa ne, ko wannan ne yan kwangilar addini ne, yan cuwa-cuwa ne na addini, yan aja kabara ne, aja aya a cuci al'umma. Na daga abin da na faɗa masa, na ce ai ni akar makalla ni da aramomin nan ma za su bututawa. To billahi la ilaha illa da babu aramin da ya kamata a same shi a wannan filin. Domin gabanin ka zama aramma, miliyan nawa ka ci? 100,000 nawa ka cinye? To wannan 200,000 da za su baka, ko 300,000 ko 500,000 ko miliyan 1, za ta maka arziki ne? An yi kasuwa da kai arama baka sani ba. Wallahi duk yadda muke da mutum, in yi ba daidai ba zan ce ba daidai ba ne. Ɓangaren ɗariƙa na ga malaminsu ya fito, kuma malamin ina mutunta shi, ina kimanta shi, domin yana mutunta ni, yana kimanta ni, hannan ya kawo ziyara, an zauna an yi batutuwa masu yawa. To amma wannan matsalar daban, wannan matsalar kuma daban, wacan daban, wannan daban. Amma dai muna faɗa gaskiyar magana, wannan abin da za a yi har ga Allah ba shari'a ba ce, ba kuma musulunci ba ne. Kai mai da'awar sunna, ba sunna ba ce, bid'a ce. Idan har za ka zama izalatul bid'a, to ya kamata ka kore Quranic festival wa Iqamatu Sunna, ka tabbatar da taimakon makarantun Qur'ani.
Gaskiya ne.
Shine abin da ya kamata. Duk da a cikin gidan ma wasu sun yi bara'a, sun ce ba mu ba.
Kwarai da yawa.
Kuma wallahi akwai malamin da babban malami ne a tafiyan, kuma ana sauraron sa sosai. Mun yi magana da shi, ya ce wallahi sumatullahi ya yunkuro akan ya fito ya gwada bara'arsa, ya gwada cewa ba shi tare da kuma bai goyon baya kuma kaza da kaza. Ya ce to amma dai saboda shawara, kasa ana dan shawara baki ɗaya manya an danne shi, an ce da Allah ya haƙuri, ya yi haƙuri kada asiri ya tono. Allah ka iya mana da iyawarka. Mu kam dai kan Qur'anin nan insha Allah ta'ala akai aka gan mu, kuma insha Allah akai za a ban mu. Iya yunkurin mai yunkuri rayuwa ce zai iya raba mu da ita, amma ba zai iya raba mu da imani ba. Imani abu ne wanda yake cikin zuciya, ba a riga ba ne. Inda riga ce ƙarfin tsiya sai ka kwabe man riga da Ke jikina, sai ka kama wanda kake so. Ina so ko bani so, dan ka in fito tsirara dole in sa rigar da kake so. To amma imani a zuciya yake. In ka kashe ni, to baka raba ni da imanin ba, bal ka ma taimake ni, imani ya ƙara gwabi. Mun tafi da shi. Yan uwa masu Alƙur'ani, kada ku yi da a ruɗe ku. Kai aran ma wannan dubu abin nan ba za ta maka komai ba. La yusmin wa la yughni min ju'in. Kuma kai har ka manta da zagin da yake maka, har ka manta da cin mutuncin da yake maka. Kai kaga haka kawai daga ruwa sai kuka, wancan zai kira ka ya ce ku zo ku yi kasuwanci ne za a yi da kai alaji, tijara ce.